Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau zan yi maganganu akan wannan babbar jaruma da kuke gani kamar haka, wato Momee Gombe. Momee Gombe, a yau za mu faɗi kaf ilahirin tarihin rayuwarta tun lokacin da aka haife ta har izuwa yanzu da muka kawo wannan mataki na tarihin rayuwarta. Momee Gombe babbar jaruma ce wacce a yanzu ake matuƙar ji da ita a masana'antar shirya fina-finai ta ƙasar Hausa. Kuma Momee Gombe ba ta daɗe tana harkar fim ba, ma'ana dai ba za a haɗa ta da tsofaffin jarumai ba. Duk da dai akwai gwagwarmaya da kuma wasu abubuwa waɗanda suke faruwa kafin ta fara harkar fim har izuwa yanzu. Kuma duk da dai kowane jarumi kuma da kowace jaruma akwai wani ƙalubale a tattare da ita kuma da kai. Sai dai kafin nan bari mu zagaya ɓangaren tallalukanmu. Ina waɗanda suke yawan kiran mu a waya dangane da cewa suna so za a buɗe musu sabon YouTube channel domin su ma su dinga ɗora shirye-shiryensu a kan YouTube channel. Kamar sababbin mawaƙa waɗanda suke so waƙoƙinsu su yi suna su ma a san su a faɗin duniya, da kuma waɗanda suke harkar comedy duka da bidiyoyi na business ɗinsu ko kuma na comedy ko kuma fim ko kuma wani bidiyo na ra'ayi. Ku sani cewa buɗe muku YouTube yana da matuƙar amfani, domin hakan ne zai sa YouTube ɗinku, ko mu ce harkokinku kamar bidiyoyinku da kuma waƙoƙinku, a san su a faɗin duniya kuma a dinga neman ku a faɗin duniya. Sannan bugu da ƙari, ba mu tsaya a nan ba. Ina wayanda suke so za su siyi YouTube ɗin da aka tara subscribers aka ma buɗe ko kuma wanda aka buɗe shi har ma aka fara biya? Ku sani cewa ku kanku za ku iya tuntuɓar mu. Sannan bugu da ƙari, ina wayanda suke amfani da YouTube ɗin amma kuma YouTube ɗin nasu ya samu matsala, suka kasa gane kanshi, suka kasa gane gindin shi, ma'ana dai a taƙaice dai wanda suke zargin YouTube ɗin nasu yana da matsala, ku kanku za ku iya tuntuɓar mu domin magance muku matsalar YouTube ɗinku. Sannan bugu da ƙari, ba mu tsaya a nan ba. Ina waɗanda suke yawan yi mana magana dangane da cewa suna so za a yi musu waƙa, kamar waɗanda za a yi musu waƙar siyasa ko kuma waƙa ta soyayya ko kuma waƙa ta business ko kuma waƙa ta aure, wato waƙar gidan biki kenan, ko kuma wanda za a waƙe mishi wani babba ko kuma wata babba, ko kuma wanda za a yi mishi waƙa akan ra'ayin kansa da kansa. Ku sani cewa ku kanku za ku iya ɗaukan lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Sannan bugu da ƙari, ba mu tsaya a nan ba. Ina waɗanda suke harkar business, waɗanda suke so za a yi musu tallalluka akan kasuwancinsu, kamar 'yan kasuwa da ma'aikatan hannu, har ma waɗanda Allah ya horewa baiwa ta laƙunƙuna, kamar waɗanda suke harkar ruƙiyya ko kuma waɗanda suke ba da laƙunƙuna na magunguna har ma da na ilimi, wato addu'o'i, da kuma waɗanda Allah ya hore musu magungunan gargajiya da na zamani. Ku sani cewa yin talla yana da matuƙar amfani a gare ku. Yin talla shine zai baiwa kayayyakinku dama su shiga dukkanin inda ake so su shiga. Yin talla shine zai sa kayanku ya shiga ƙasashen ƙetare, ba wai iya ƙasar da kake ba. Yin talla shine darajarka. Yin talla shine darajar kayanka. Yin talla kuma shine ingancin kayanka. Yin talla shine zai kawo ma kasuwanci, domin yin talla shine zai sa a ga kalolin ayyukan da kake yi da kuma abin da ya dace a neme ka a kai. Ku sani cewa yin talla shine zai ba ku damar da za a dinga kiran ku a waya ko ma a zo har inda kuke ko kuma ku zo inda ake buƙatar ku zo. Bari mu dawo ainihin abin da ya ajiye mu dangane da wannan babbar jaruma mai suna Momee Gombe. Momee Gombe tana ɗaya daga cikin manya-manyan jaruman masana'antar shirya fina-finai, wanda a yanzu tana ɗaya daga cikin manya-manyan da ake matuƙar ji da su. Kuma Momee Gombe jaruma ce wacce a taƙaice ba za mu ce tsohuwar jaruma ce wacce ta sha wahalhalu a masana'antar shirya fina-finai ba. Domin Momee Gombe dududu ba ta daɗe da shigowa wannan masana'anta ta shirya fina-finai ba, amma kuma ta samu ɗaukakar da ba kowace jaruma ce ta samu ba. Duk da dai akwai maganganu da yawa da suke ta yawo dangane da cewa Momee Gombe ta zo ta samu tsofaffin jarumai a masana'antar shirya fina-finai, amma kuma ta danne su, inda a yanzu babu wata jaruma da za ta ce za ta nuna mata ɗaukaka ko kuma wani nasaba dangane da masana'antar shirya fina-finai, sai dai a nuna mata yawan masoya ko kuma yawan kuɗi, ma'ana masu kuɗi kenan. Momee Gombe ta taka rawar gani ta ɓangarorika daban-daban, duk da dai da cewa mutane suna yawan magana, musamman ma masoyanta, inda suke cewa tabbas da kamar a ce antinsu, wasu kuma sukan ce da kamar a ce ƙanwarsu, wasu kuma sukan ce da kamar a ce 'yarsu, wasu kuma sukan ce da kamar a ce jikansu, domin ita tana da masoya tun daga kan manya har izuwa yara. Momee Gombe, wasu da yawa sukan ce Musamman ma ɓangaren masoyanta, inda suke cewa da kamar a ce tun tana budurwarta ta fara harkar fim, wato ba sai bayan ta yi aure ta fito ba sannan ta fara harkar fim, da tabbas ta samu sanuwa kuma ta samu ɗaukaka a ɓangararruka daban-daban, kuma da tabbas sunan da za ta samu da suna ne wanda ba za a ce ƙaramar jaruma ba ce, dole sai dai a ce tsohuwar jaruma ce, domin tun yanzu ta taka rawar gani ta ɓangararruka daban-daban, musamman ma ta dakushe sababbin jarumai har ma zuwa tsofaffin jaruman. Momee Gombe dududu fara harkar fim ɗinta ba ta daɗe ba, duk da cewa Momee Gombe matar aure ce a da can, amma a yanzu aurenta ya riga ya mutu. A taƙaice za mu iya cewa Momee Gombe bazawara ce. Wasu da yawa suna yawan cewa Momee Gombe ba su yarda da cewa Momee Gombe ta taɓa yin aure ba, wasu kuma sun yarda da hakan. Wasu sun ce rabuwar lafiya suka yi da mijinta, wasu kuma sun ce ba rabuwa suka yi ta lafiya ba. Wasu sun ce Momee Gombe tana da aure, wasu kuma sun ce Momee Gombe ba ta da aure. Wasu sun ce Momee Gombe ta taɓa haihuwa, wasu kuma sun ce Momee Gombe ba ta taɓa haihuwa ba. Maganganu dai suna ta yawo ta ɓangarurrukan, musamman ma shafukan social media, kuma musamman ma ɓangarurrukan da ba a sani ba. Momee Gombe, kamar yadda wasu da yawa suke ta maganganu a kanta, Allah ya haure mata kyau wanda babu wani